Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda kuka sani, mun zo mu godiya a Sanata Kawu Sumaila a irin abubuwan da muke yana gani, yana muna godiya. Sannan irin abubuwan da yake ba ƙarya, yadda muke faɗa ba san rai muke faɗa ba, abu muke faɗa akan gaskiya da gaskiya, babu ƙarya a cikin tafiyar mu. Babu ƙarya, ba yaudara, babu cin amana a cikin tafiyar mu. Da haka Sanata Kawu Sumaila, kowa da kowa a taya shi da addu'a. Abu mutum ne na mutane, man on the people. Ba iya Kano ta Kudu yake ƙoƙarin sa ba, yana ƙoƙari ne a kaf Najeriya, yake ƙoƙarin ya ga ya tafiyar da al'amuransa a cikin sabgogi na rayuwa. Sanato Kawu ba dan aje a kashe maraba bane shi. Sanata Kawu Sumaila baya kashe maraba. Shi a duk burinsa ya ga ya kwato mu da 'yancin mu. Don haka muna buƙatar addu'ar ku da tallafawa da haskakawa, maza da mata, muna buƙatar addu'ar ku. Allah ya haskaka lamarin mu gabaki ɗaya. Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Sanato Kawu Sumaila mutum ne jajirtacce, makarancin Alkur'ani, mutum ne wadda ya san haƙƙin mutane, mutum ne wadda ya san mutuncin mutane, mutum ne wadda ya san kima da daraja, baya tozarta wani kuma baya so ya ga an tozarta wani. Sanato Kawu Sumaila shi muke yi kuma shi za mu ci gaba da yi a kowane lokaci, saboda ubanmu ne, uba ne na siyasa, kuma sannan uba ne na aifatayya. Don haka a kullum burinsa ya ga ya fitar da wani abu sabo wanda al'umma za su ji daɗi, al'umma za su hakata, al'umma wanda za su ji a ce ko da bayan ransa sai dai ka musu addu'a. Mutum ne wanda yake yin abu ba dan kansa ba, dan yana yi ne dan jama'a. Don haka Sanato Kawu Sumaila yana muku albishir da kowane lokaci zai ci gaba da yin aiki, ayyukan da ba kwa tunani. Akwai sababbin ayyuka da za su fito, project project wanda zai ke yi, yake ƙoƙarin ya ga ya muku saboda inganta rayuwar noman rani, noman damuna. Ya ba da taki, ya ba da duk wani tallafi da ka sani. Sanato Kawu Sumaila ba tallafin da bai yi ba, kuma yana nan yana ƙudirin ayyuka da zai ƙara yi. Saboda haka al'umma, ci gaba da muna addu'a. Kamar yadda kuka gani, mu ba 'yan sari bane, mu ba ma sari, mu gaskiya da gaskiya ne, malam ya sai malam. Don haka mu muna gaya muku, muna sanar da ku da yawun bakin Sanato Kawu Sumaila, mai adalci, haziki, waliyi a siyasa. Don haka muna so ku sani jama'a, muna so ku sani sauƙi ya zo, lokaci ya zo. Saboda haka mu ba ma duk wanda yake zagin mu, wala bai fahimce mu bane. Da ka fahimci Sanato Kawu Sumaila, da ba za ka zage shi ba. In ka fahimce shi a yanayin jajircewarsa da abu, baya ƙarya, baya cin amana. Ko kana so ya yi muku ƙarya a duniya, a can ya je ya haɗu da ubangijinsa? A'a, ba zamba cikin aminci baya yi. Don haka yasa kuke ku fahimce shi, ku duba yadda ya zo, a ringa yin dogon nazari kafin a ringa yin wata maganganu, saboda mun ji a cikin gari kuna wasu maganganu, kuna ganin kamar shi ne yake da laifi, wai cin amana baya yi. Kuma duk wanda yana cin amana, shi wanda ya ce yana cin amana ya fito ya ce yana cin amana. Saboda haka mu a tafiyar nan mu ba butulu ba ne, mun san kun muna, mu ma mun muku, amma ku yarda mun muku. Da haka ba dan anan dan takaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.